Daga cikin abin da zai nuna maka matakin taƙawa ɗin nan ba ƙaramin mataki ba ne, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kirawo shi mafi alkhairin guzuri. Duk abin da za ka tanada, an san guzuri wata buƙata ce ta larura ga matafi. Matafiyin da zai yi tafiya ba guzuri, to a kowane lokaci halakarsa tana jiransa ne. Ya tashi ya shiga dokar daji, ya kama hanya, ya shiga ƙungurmin daji, ba gida gaba ba gida baya, amma ba da guzurin komai a tare da shi, ce shi mai tawakkali ne, ya dogara ga Allah, Allah zai kakkaɓo masa da abincinsa daga sama. To kaga wannan bai san menene tawakkali ba. Saboda haka a kowane lokaci yana tunkara halakarsa ne. Duk wanda zai yi tafiya dai da hankali tare da shi, to zai guzurin abincin da zai ci, da abincin da zai sha, da ruwan da zai sha a halin tafiyarsa. Musamman a wancan lokacin da ake tafiya mai nisa, a watanni ko in ci a yi kwanaki, a yi satuttuka ana tafiya. Kowa yana tafe da guzurinsa. Allah da Allah ya maganar aikin hajji a lokacin ana tafiya ne, yawa wasu suna tahowa da ƙafa, wasu akan abin hawansu, abin nan a raƙumansu. Kowa yana tafiya da guzuri. Allah ce fatazawwadu, sai ce fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma ku sani mafi alkhairin guzuri shine taqwa. Shine taqwa, wato kiyaye dokokin Allah. Tafiyar da zaka yi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokar Allah tun lokacin da ka fita daga gidanka har ka je ka dawo. Wannan shine guzurin da yafi kowane guzuri. Allah ya nuna taqwa ita ce mafi kyan tufafi da mutum zai ado da shi. Babu abin da mutum zai kwalliya da shi kamar taqwa. Ka kiyaye dokar Allah, ka tsare hurumin Ubangijinka. Ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Allah ce ya ku ’yan Adam, qad anzalna alaykum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi, yuwari sawatikum, da suke sitirta tsiraicinku. Yace warishan, da kayan ado, duk mun saukar muku. Wa libasu taqwa zalika khair. Amma tufafin taqwa wannan shi yafi alkhairi. Wato ka ƙawata kanka da bin Allah da barin abin da ya ce a bari. Wannan shi yafi komai yi maka ado, ka zama abin sha'awa. Duk abin da za ka sanya na kwalliya a jikinka, matuƙar zuciyarka babu tsoron Allah, babu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, to kai ƙazami ne. Ƙazami ne na gaske. Masu imani da mala'iku a ƙazami suke ganinka. Abin da zai sa ka yi haske, ka yi kyau a idan bayin Allah na ƙwarai da mala'ikun Allah shine taƙawarka. Wannan sitirar ita ce za ta ba da sha'awa idan tana tare da kai. Amma ba duk wani ƙyale-ƙyale da za ka sa a jikinka ba idan ya zama zuciyarka ba taƙawa a ciki. Shine Allah ce wa libasu taqwa zalika khair. Kuma kamar yadda muka gani, ita ce wasiyar Allah. Wasiyar Allah ga waɗanda suka gabata, wasiyar Allah ga wannan al'umma. Wasiya shine umarnin da yake da ƙarfi. Duk in aka ce wasiya shine umarni mai cike da ilzami, shine wasiya. Allah ce walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kuma dukkanin annabawa da suka gabata, abin da suka fara gaya wa mutanensu kenan, su kula da taqawa, su kiyaye dokokin Allah. Cikin suratul shu'ara za mu ga wurare daban-daban Allah ya ambaci annabi Nuh, ya ambaci annabi Hud, ya ambaci annabi Lut, ya ambaci annabi Shu'aib. Dukkaninsu kowanne daga cikinsu yana cewa mutanensa ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kowanne daga cikinsu sai ya faɗa wa mutanensa wannan. Me yasa ba za ku yi taqawa ba? Ala tattaqun, me zai hana ba za ku yi taqawa ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku kiyaye dokar Allah kuma ku yi min da'a. Saboda girman taqawa ya zanto tana da sakamako babba a gurin Allah subhanahu wataala. Cikin sakamakon wanda ya riƙe taqawa, Shine samun ma'iyya ta Ubangiji, zai zama tare da Allah subhanahu wata'ala da taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun.